Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da cibiyar magunguna Fadimatu Herbal Center da ke nan Kano, Najeriya. ‘Yan uwa, a yau zan muku bayani akan wata babbar ciwo da take damun ainihin akalla a daɗe da muka sani daga shekara 60 zuwa sama, yanzu kuma abin ya zama dare daga shekara 40, wasu ma ba sa kai 40, ma'ana wani ciwo da ake cewa glaucoma. A wajen babban likita Dr. Rabin Sinha na India da kuma Dr. Tangjet a mutumin ƙasar a China kenan, suke cewa glaucoma shine wato ainihin blowing ne na jini, ko kuma ka ce wani na ruwan ido da yake zirga-zirga ya zuwa wasu ainihin nerves, ko ka ce wasu jijiyoyi na cikin idanu wanda ya fi ƙarfin wannan jijiyoyin idanun. Ma'ana kamar za ka iya cewa a Hausance hawan jini ne amma fa na idanu. Flowing over ne na wannan wani ruwa da ke cikin idanu wanda ya fi ƙarfin jijiyoyin idanu, wanda zai haifar da katsewar wannan jijiyoyin ko kuma daina aikinsu. Shine yake cewa a condition of increased pressure within the eyeball causing a gradual loss of sight. To shine fa sanadiyar wannan jini ko ka ce ruwan ido ya buga fiye da ƙarfin da ainihin jijiyoyin nerves ɗin ya kamata su ɗauka, to ruwan nan ya fi ƙarfin jijiyoyin, saboda haka sai su lalace, su daskare, su fashe a wani lokacin. To daga nan mutum ya kamu da wani abu da ake cewa glaucoma, ma'ana wani ciwon ido da zai dinga gani amma dishi-dishu. A wani lokaci sai ya matso da abu can idansa, ya matso da shi can baya, ya ja shi can baya, ko waya ne ko zai karatu ya ja shi can baya. A wani lokaci yana bada kaman bakan gizo bakan gizo haka zaka dinga gani. A wani lokaci zaka dinga na rubutun ma na Qur'ani ne ko na menene ma na boko ya zama layi biyu kenan maimakon layi ɗaya kake karanta. A wani lokaci kuma ka dinga ganin komai ya zama biyu. A wani lokaci kuma ka dinga ganin kwata-kwata haske ya yi yawa. A wani lokacin ma idan baya son ganin haske. A wani lokacin kuma ga ciwo, ga wani lokacin kuma ma idan ya yi jajawur. A wani lokacin ka ji kaman tsakuwa aka zuba maka. A wani lokacin kuma ka dinga jin idan kaman ya cika da wani irin yashi. Duka waɗannan alamomi ne na wannan ciwon hawan ido, ko kuma ka ce hawan jini amma na ido, ma'ana ciwon glaucoma. Idan wani abu ya faru, yana iya haddasa mutum ya zama na ganin sa ya ragu, a wani lokacin ma yakan iya makancewa gaba ɗaya. Shine Bature yake cewa the nerve connecting the eye to the brain is damaged, usually due to the high eye pressure, kamar yadda na faɗa. Ma'ana wata jijiya da take tsakanin kai saƙo daga idanun mutum zuwa ƙwaƙwalwa, to ta yi blocking ko ta lalace, ta datse sanadiyar turawar ƙarfin wannan ruwa ko jini da yake circulation zuwa daga ƙwaƙwalwa zuwa cikin idanun mutum, to ya doɗe, iza mana ba zai samu damar wannan shige da ficen nasa ba, jijiyar ta lalace, ta nakasa, mutum ya kamu da ciwon da ake cewa glaucoma. According to ophthalmologist, ma'ana masana ilimi na idanu kenan, likitoci, suke cewa wannan ciwo na ainihin glaucoma ciwo ne da yake idan ya kamu jikin mutum sai dai abu hanyoyi guda uku domin magance wannan matsala. Hanya ta farko, ko a yanka maka gilas ka dinga sawa har tsawon rayuwanka. Hanya ta biyu, ko a ɗora ka akan magani ko har tsawon rayuwarki ko tsawon rayuwarka. Hanya ta uku, ko a yi ma wa mutum abin da suke cewa tiyata kenan. Amma wannan mu yayi karo da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a. Babu wani ciwo da Allah ya saukar face akwai maganinsa, sai da Allah ya cika maganinsa da duniya, ya cika shi a duniya ko ina. Wani ma maganin itace ne, wani maganin ƙasa wani wurin ne, wani maganin ma naman wani abun ne, wani maganin ma ƴaƴan wani abun ne. Sannan bayan ya cika duniya da maganinsa, sannan kuma ya saukar da ciwon, saboda ka magance shi ne yafi sauƙi. Kai dai kawai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daɗa gaya mana, ko kuma in ce Sheikh Abu Hamid Al-Ghazali yake cewa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fi hasir min asrarillahi sabitatun. Babu wani tsiro a ban ƙasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da wannan tsiron, akwai hikima Allah da ke tattare da wannan tsiron. Wani tsiron maganin kaza yake, wani tsiron maganin kaza yake, wani tsiron maganin kaza yake. Sai abin da ka sani kaɗai. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba komai ne ku sani ba fa Allah i ba mu na daga ilimi, sai ɗan kaɗan muka sani. Amma maganar kaza ba shi da magani, wannan zance ne na Turawan yamma. Allah ka tsare mu da wannan fahimtar da wannan yadda da hakan. Wannan kenan. 'Yan uwa, matsalar magani ko cutar trachoma, a glaucoma, mu sani cewa takan faru a jikin mutum ne katsam ba tare da wata alama ba. Shi yasa muke ga 'yan uwa a dinga iya zuwa wajen masana ana yin gwaje-gwaje. Mu kuma in dai an gani za mu baka shawarwari, mu ɗora ka akan magunguna. Mun yi magunguna na ɓangaren glaucoma masu tarin yawa, amma daga cikin su waɗanda muka samu tajriba a kansa, in na ce tajriba, mun gwada, mun gwada, mun gwada, mun gwada, mun gwada, mun gwada, mun gwada tsawon shekara sama da 24 muna ba da wannan magani, ya zama magani kenan ta hanyar tajriba. Dama hanyar samun magunguna a musulunci guda uku ne, aka ce bil ilhama ko kuma tajriba ko kuma wahayi. Wahayi dama annabawa ake wa, ilhama kuma wani ilimi ne Allah yake cusa mutane. Sannan na uku tajriba, gwadawa gwadawa. Su ma turawan yanzu akan tajriba suke, sai sun tabbatar da kaza kaza, sannan kuma sun tabbatar da ya zama maganin kaza ɗin. 'Yan uwa, muna ba da wannan maganin kamar yadda kuke gani, gashi nan mai hoto na kwalin ido a jiki, turare ne na ruwa, abin da suke cewa sirace. Ba fa turare na hayaƙi ake wa ido ba, a'a, sirace ne, sirace ne, sirace ne za a zuba a dafa shi ya dahu, a sa ido, tururin nan ya taɓa ido, ya taɓa ido. Akwai kuma na shansa. Kar ku manta, ya za ku yarda da magana Turawan yamma cewa wai ba wani abu da yake da ma'ana, ba shi da magani? Zance ne wannan. Ya za ku yi da faɗin Allah Subhanahu wata'ala da ya ce a cikin zuma akwai waraka, fi shifa'un linnasi? Ya za ku yi da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa habbatu sauda'a ita shfi min kulli da'in illa sam, tana maganin komai in banda mutuwa? Ya za ku yi da magana Annabi da ya magana akan hulba? Ya za ku magana da Annabi, ko za ku la'akari ko kuma ku ƙaryata Annabi? 'Yan uwa, babu wanda zai ƙaryata Annabi sai dai wanda yake ba musulmi ba. 'Yan uwa, ko a ina kuke, ku zo mu ba ku magani na ainihin ciwon glaucoma. Ko ya yi shekara 50, za mu ba ku magani a duk faɗin duniya. Duk inda kuke za mu aiko muku da maganinmu. Ku same ni ni kai tsaye, ku kira ni Dr. Muhammad a 070 3094 5511 worldwide, duk a inda kuke. Ina muku fatan alheri sai.